Duk mutumin da ka ga ya bar gidansu ko kuma ya bar kuma garinsu, to dole akwai abin da zai fitar da shi wanda baya samu a garinsu. Shi yasa za ka ga wasu mutane saboda matsi da kuma halin rayuwa suna barin gidajensu, suna barin garuruwansu, suna komawa saboda rushewar economy na kuma nasu ƙasar. Kuma yawanci wannan abun yana faruwa ne a ƙarƙashin shugabancin da ba a yin adalci. Shi yasa za ka ga ƙasashensu babu cigaba. Yanzu misali, a da sai ka ga mutumin Ghana ya zo Najeriya neman aiki, ko kuma mutumin Nijar ya zo Najeriya neman aiki. Amma yanzu abun gaba ɗaya ba haka yake ba, duk an canza. Amma yanzu abun gaba ɗaya ba haka yake ba, saboda wasu ƙasashen yanzu saboda matsi ta dole ce suke yin mulkin adalci. Ta dole ce suke yin mulkin adalci. Yanzu sai ka ga yanzu ɗan Nijar ya zo Najeriya, amma yanzu ya koma Nijar. Sai ka ga ɗan Ghana da ya zo Ghana cirani, to yanzu ya koma Ghana saboda cigaba da aka samu a wa'innan ƙasashen. So shi yasa muke ta faɗa, muke ta wayar da kai akan cewa wa'innan shuwagabannin, me kuke ganin ra'ayinku a kansu? Wannan ƙungiyar AES ɗin, menene shawarar da kuke gani za ku ba wa ragowar mutane? Ku danna mana a comment section mu ji, sai mu kawo muku labari